Wallahi MD, a zamanin nan yanzu da nake ɗan ƙoƙarin kwatanta wato alaƙa tsakanin waɗansu ayoyi da suke magana akan ayatullahil kauniya da kuma abin da nake gani masu kimiyya suke bincike a kai, kawai yana sa kawai ina gane dole ɗan adam kawai ya sallama wa Allah.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Musamman kuma wato al'alamul ulawi na binciken astronomy da abubuwan da suke cikin sararin samaniya kaɗai, da waɗannan taurarin da ake ce musu galaxies. Wannan kaɗai da ɗan adam ya gama iya bincikensa, sai a ƙarshe-ƙarshen nan ya gano cewa girman duniyan nan tana da girman da ya wuce hankalinsa. Don haka da ya gama ganowa, sai ya sa wa abun suna observable universe. Wato duniyar da hankali kaɗai ke iya, wanda hankali ke iya ganewa, wanda ya gano cewa ashe akwai beyond observable universe, akwai duniyar da ta wuce abin da ɗan adam zai iya observing, saboda hankalinsa ba komai zai iya ɗauka ba. A ce maka daga nan zuwa rana, inda rana take, akwai tafiyar kilomita miliyan 150. Wannan rana ɗin ba komai ba ce, ita kawai tana tsakiyar solar system ne. Solar system ɗin nan namu, yan wasu 'yan duniyoyi ne 'yan ƙanana suke kewaye da shi, wanda idan ka ɗauki ita system ɗin duka, ba wai ita rana kaɗai ba, da duk duniyoyin da suke kewaye da ita, in ka sa ta a cikin Milky Way galaxy ɗinmu, ba ta kai, suna ciki ne fa in billions, in billions ba, ɗaya, biyu, uku, aje 100, aje 1000, aje miliyan, aje biliyan. Sannan banda sai a ce maka wannan ana iya kirgawa da kilomita in za a je rana, har a ce kilomita miliyan 150. Amma a ce maka idan daga nan kuma, daga tsakiyar duniyarmu, za ka yi tafiya ka je tsakiyar galaxy ɗinmu, shi kuma wanda shine Milky Way galaxy, ka tafi kawai zuwa tsakiyar, ba wai ka zagaya shi ba, shi kuma a daina ƙirga shi da kilomita, a daina ƙirga shi da miles, sai dai a rinka ƙirga shi da light kilometers. A wuce wannan, a rinka ƙirga shi da light years, sai dai a ƙirga shi da gudun haske na shekara. To idan haske irin gudun da kasan yana da shi na wanda dan adam har yanzu bai gano abin da ya fi haske sauri ba. To idan a irin wannan, sai a ce idan haske an buga shi ya yi shekara guda kafin ya isa wani wuri, sai a ce ɗaya. To shi ɗin kuma sai ka ƙirga shi sau biliyan kafin ka je tsakiyar inda Milky Way galaxy yake, Milky Way yake. Shi ɗin kuma wannan gaba ɗayansa in ka tara shi ɗin da duk duniyoyin da suke ciki, ƙwaya ɗaya ne a cikin ana tsammani sun kai tiriliyan 3. To MD, duk waɗannan abubuwa in ka haɗa, a ni abin da na fahimta Alkur'ani, dukkansu suna cikin walaƙar zayyana sama a duniya bi masabi. Har yanzu a cikin ƙasa da sama ta ɗaya ake. Waɗannan abubuwa dukkansu ɗan adam bai kai ƙarshe ba. Shi yasa duk abin da ya gano, ya gano cewa kawai fili ne zalla na Allah. Kuma Allah maɗaukakin sarki ya ce wa inna lamusi'u, ana ci gaba da ƙara faɗi. Sun ce duniyar ƙara faɗaɗa take yi kullum. To in ka wuce ne za ka je inda sama ta ɗaya take.
Duk wanda
Duk wannan abin da ɗan adam har yanzu bai taɓa gano duk a cikin shi yasa Allah ce walaqad zayyana sama a duniya bi masabi. Waɗannan masabi din su ne waɗannan taurarin da kake gani, su ne kake hango su daga nan. A ce maka za ka yi tafiya shekara biliyan ne kafin ka je ɗaya daga cikin wanda kake hangowa. To amma in ka gama ƙure su kuma, har yanzu ba a gama gano adadin su ba. An gano ana tsammani sun kai tiriliyan 3, amma a cikin observable, wanda ake iya hararowa. To in aka wuce abin da ake iya hararowa fa, za su fi haka. Waɗannan dukkansu ba komi ba ne, saboda suna ƙarƙashin sama ta ɗaya ne. To in ka je sama ta biyu fa?
Ya Rabbi.
Wannan kuma duka fa in abin da ake hangowa ne, yaya mala'ikun Allah suke?
A cikin sama ta ɗayan nan, Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce attatis sama wa hukka laha an ta'it, saboda tsaban nauyin mala'iku Da cikar da ta yi, ta kai yadda saman ma har kukan ƙara take saboda nauyi ya mata yawa.
da cika.
To in ka wuce, in ka wuce, in ka wuce, haka za ka yi ta tafiya har a je sama ta bakwai. Dukkansu in ka haɗa su gaba ɗayansu, masamawatu saba wal arduna saba bin nisbati lil kursi illa ka halqatin ulqiyat fi falatin min al ard.
La ilaha illallah.
Dukkansu in ka haɗa su da su da sammai ɗin guda bakwai da ƙasai guda bakwai, ba komai ba ne in ka kwatanta su da kursi, sai dai kamar a ɗauki zobe a jefa a cikin daji. Wannan kursiyin kuma shine mawdi'u qadamai ar-rahmani azza wa jal. Ya kake ji girman Ubangiji na yi?
Allahu akbar, Allah buwai.
To kaga wannan kaɗan daga cikin abin da in mutum yana karanta Alkur'ani zai iya ganowa. Kawai Allah yana mana magana ne da iya abin da hankalinmu zai gane da ɗan ƙaramin iliminmu. Wa ma utitum min al-ilmi illa qalila.
Qalila, illa qalila.
Alkur'ani gaskiya ne, kuma dukkan abin da Allah maɗaukakin sarki ya faɗa gaskiya ne. Don haka ni kallon da nake wa Alkur'ani ba zai gaza irin abin da Nana Aisha radiyallahu anha ta faɗa ba yayin da aka tambaye ta akan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ta ce kana khuluquhul Qur'an. Kai ka iya cewa kamar shaksiya ce take tafiya. Don haka in ka haɗa Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da Alkur'ani, kamar abubuwa guda biyu ne, ɗaya theory, ɗaya practice. Theory ɗin shine me zaka karanta, me zaka ji ana faɗa. Amma in kana so kuma ka ɗauke shi kamar ka ce kamar shaksiya ce, to sai ka dubi Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da rayuwarsa.
Ya salam.
Haka yawan yadda kake tuna Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin rayuwarka, to yawan yadda ya kamata ka riƙa tuno Alkur'ani, domin a haɗe suke.
Ya salam. Ya salam.
Shi Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ya shiryar da shi, sai ya zama ɗabi'unsa sai suka dace da yadda Alkur'ani yake. Allah maɗaukakin sarki ya kira Alkur'ani da al'azim, ya kira ɗabi'un Annabi sallallahu alaihi wasallama da al'azim. Don haka duk abin da yake da girman da Allah maɗaukakin sarki ya kamba shi da kira shi azim, duk da cewa shi Allah wa huwal aliyul azim, shine mafi girma. To ya kwatanta ɗabi'unsa da cewa mai girma, masu girma ne, ya kuma kwatanta shi Alƙur'ani da cewa mai girma ne. To wannan kawai zai iya baka a taƙaice yaya surar yadda mutum ya kamata ya ɗauki Alƙur'ani. Ni na ɗauki Alƙur'ani da cewa wato littafi ne na shiriya wanda ya fi ƙarfin ɗan adam. Ba kawai ya fi ƙarfinsa wajen a ƙirƙire shi ba, wannan kan
An wuce wannan.
Zamuna da zamunan waɗanda suke ji da cewa sun fi kowa ƙarfin intellectuality a duniya, sun fi kowa ƙarfin fasahar iya ƙera zance, sun gagara. Don haka fa in lam taf'alu walan taf'alu. To ba wannan ba ne, shine yanzu ayoyin da suka yi magana akan waɗansu abubuwa waɗanda da ba a taɓa tunanin za a gano suna magana akan waɗannan ba ne, sai a yanzu a kimiyya ta zamani take sa ɗan adam yake gano su. Kuma har mu gama iya rayuwarmu mu watse a duniyan nan, har ya zama inna nahnu narithul arda wa man alaiha, Allah ya gaji ƙasarsa, ba za a gama gano sirrin da ke cikin Alkur'ani ba na bayanan abubuwa na ilimummuka waɗanda sun fi ƙarfin ɗan adam, kuma wanda ɗan adam ma kan iya bincike a kansu. A al'alamul ghaibi, alamul mala'ika, da magana akan lahira, da magana akan abubuwan da ba ma gani, wannan bar su kawai. Dama ɗan adam baya bincike akan su, ba zai iya ba. Ko aljani, ɗan adam ba zai iya kera abin da zai hango shi ba. To amma abubuwan da ɗan adam zai iya bincike a kansu ya gano na rayuwa ta zahiri, ruwa da iska, canjin dare da yini, duwatsu, sararin samaniya, ƙasa da sauran abubuwa na halittu da tsirrai da dabbobi, irin waɗannan kaɗai da ɗan adam kullum yake ta ƙarin bincike, amma bai gano komai ba in ka kwatanta da abin da yake wanda Allah ya faɗa. To wannan kaɗai ya ishi ya ba mutum mamaki.
To amma wani abu ne yake zuwa mu kan Alƙur'ani mai girma, MD.
Na'am.
Al-Imam Tabari rahmatullahi alaihi yake cewa ina tausayin wanda musulmi ne yana karanta Alƙur'ani amma bai san me ake cewa ba.
La hawla wala quwwata illa billah.
Saboda ya ce asarar da ya yi ta fi ƙarfin asarar da mutum zai sa jarinsa a wata kasuwa ya rushe, ta fi ƙarfin wanda zai haifi 'ya'ya su mutu, ta fi ƙarfin wadda za ta rasa mijinta ko ya rasa iyayensa, ta fi ƙarfin duk wata irin asara a ce kana karanta Ƙur'ani amma baka san waɗannan abubuwan da ake faɗa a ciki ba.
Ya subhanallah.
Wallahi.